Sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Masu zanga-zangar ƙin jinin sabon tsarin fansho a Faransa sun shiga rana ta bakwai a jere. Rundunar 'yan sandan Murtaniya ta halaka 'yan ta'addar da suka tsere daga gidan yarin ƙasar. Hafsar rundunar sojin Faransa na ziyara ta musamman a Nijar. Masu zanga-zanga a Faransa sun shiga rana ta bakwai a jere, inda suke ci gaba da matsin lamba ga gwamnatin Emmanuel Macron game da sabuwar dokar tsarin fansho da ya bijiro da ita. Tuna dai jami'an 'yan sanda a ƙasar suka ce sun shirya tsab don tabbatar da doka da oda a yayin zanga-zangar da ake sa ran miliyoyin mutane za su ba da gudunmawa. Ƙungiyoyin ma'aikata dai na fatan matsin lamba ta hanyar zanga-zanga za ta sanya Macron yin mi'ara koma baya a shirinsa na sauya sabon tsarin, ciki kuwa har da ƙara shekarun yin ritaya ga ma'aikata. A karo na biyu cikin makon nan kaɗai, Emmanuel Macron ya ki amsa gayyatar ƙungiyoyin ƙwadago don zaman tattaunawa da kawo ƙarshen abin da suke ganin matsala ce gare su. Duk da jerin zanga-zangar da 'yan ƙasar ke yi bai hana 'yan majalisar kaɗa ƙuri'ar amincewa da sabon tsarin fanshon ba, abin da ke nufin yanzu haka kai tsaye ya zama doka. Tsaunin Mount Merapi, guda daga cikin manyan tsaunukan da suka yi suna wajen aman wuta a duniya da ke ƙasar yankunan kewayen tsaunin. Kawo yanzu dai babu rahoton rasa rai ko jikkata, kamar yadda hukumar takaita aukuwar ibtila'i ta ƙasar ta ce. Amma dai hotunan da kafafen yada labaran Indonesian ke nunawa sun bayyana yadda toka ta lulluɓe kafatanin tsibirin Java da ke babban birnin tarihin ƙasar Yogyakarta, inda tsaunin yake. Masu bincike sun ce tokar na fitowa ta cikin tsaunin da ke da nisan kilomita, wato mita 3,000 ko kuma adadin kafa 9,600, yayin da kawo yanzu aka killace faɗin kilomita 7 zuwa tsaunin da kewaye shi a matsayin guri mai haɗari kafin ganin abin da hali zai yi. Dubban mutane na zanga-zanga a manyan titunan birnin Prague na Jamhuriyar Czech saboda tsadar rayuwa da kuma mummunan tashin farashin kayan masarufi. Baya ga haka kuma, al'ummar ƙasar na buƙatar mahukunta su kawo ƙarshen tallafin sojoji da makamai da suke bawa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Jamhuriyar Czech mai yawan mutane miliyan 10.5 na fama da matsanancin tashin farashin kayan masarufi, yayin da kaso kusan 17 na yawan jama'ar ƙasar ta ba sa samun damar sayan makamashi saboda tsadarsa. Masu zanga-zangar waɗanda ke riƙe da kwalaye na ci gaba da caccakar NATO kan yadda take angiza ƙasar wajen shiga yaƙin Ukraine a fakaice, yayin da take barin 'yan ƙasar ta cikin halin ni yasu. To, jami'an tsaro a Murtaniya sun halaka wasu 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi guda uku da suka tsere daga gidan yarin Nouakchott. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce, wato ta cikin sanarwar da ta fitar, ta ce 'yan ta'addar uku sun rasa ransu ne a fafatawa tsakaninsu da jami'an tsaro lokacin da ake yunkurin sake kama su bayan guduwar tasu. Bayanai sun ce 'yan sandar sun yi nasarar kama guda da ransa, duk da dai ya gamu da munanan raunuka. Da cikin sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar bayan tserewar tasu, ta ce biyu daga ciki tuni aka yanke musu hukuncin kisa tun 2011, yayin da sauran ke zaman jiran shari'a. Jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya, Abdullahi Bathily, ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su amince da tanade-tanaden dokokin zaɓen da zai gudana a tsakiyar watan Yuni da nufin kawo ƙarshen turka-turkar da ta hana yiwuwar zaɓe a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan kyama da Abdullahi ke fuskanta a Libya, bayan wasu kalamai da ya yi kan majalisun dokokin ƙasar da suka gaza samar da matsaya kan yiwuwar zaɓe. Kalaman da 'yan ƙasar ke ganin su a matsayin cin fuska. Libya dai ta shafe fiye da shekaru 10 tana fama da rikicin siyasa wanda ya kawo ƙarshen gwamnatin Muammar Gaddafi. Rikicin da ya hana gudanar da zaɓuɓɓuka da kafa gwamnatin bai ɗaya a ƙasar. Jama'a dai na ganin watakila goyon bayan ƙasashen ƙetare da ɓangarorin biyu ke samu ne dalilin da ya hana su zama kan teburin sulhu da kuma rungumar zaman lafiya. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya tarbi hafsar rundunar sojin Faransa Thierry Burkhard a wata ziyarar aiki da ya kai ƙasar, tare kuma da ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin su. Janar Burkhard ya isa birnin Yamai da safiyar yau, kuma kafin ganawarsa da shugaba Bazoum sai da yi wata ganawar sirri da hafsar rundunar sojin Nijar ɗin Salifu Modi. Ko da yake zantawa da manema labarai, Janar Thierry ya ce a halin da ake ciki Nijar na buƙatar haɗin gwiwar Faransa don tabbatar da tsaro da fatattakar masu ikirarin jihadi daga ƙasar.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan sauyi ko ɗumamar yanayi da kuma uwa uba fannin noma da kiwo da sauran batutuwa da suka shafi muhallin ɗan adam, wanda ni Nasiru Sani zan gabatar. Wannan shiri dai zai yi duba ne kan batun inshora ga manoma a Najeriya bayan da iftila'in ambaliyar ruwa ta haifar da mummunar asara ga manoman ƙasar a damunar da ta gabata. A damunar da ta gabata, rahotanni sun nuna cewar mamakon ruwan sama da aka tafka ya haifar da mummunar ambaliya da ta lalata gidaje da gonaki da amfanin gona, musamman a arewacin Najeriya. A shirin namu na yau za mu taɓa alli ne da masu ruwa da tsaki a fannin noma a Najeriya domin jin ko manoman ƙasar na da dama ta samun tsarin inshora domin rage raɗaɗin asara a duk lokacin da irin wannan matsala ta faru, da kuma bayanin ƙwararru kan yadda za a magance matsalar ambaliyar ruwa a sassan ƙasar. Bincike dai ya nuna cewar galibin manoman Najeriya ko dai ba su da masaniya kan tsarin na inshorar manoma ko kuma ba su fahimce shi ba, inda wani manomi Ashiru Kacako ya ce su kam ba su waye da wannan tsari ba.
Ta gaskiya ni dai ban ma taɓa jin cewa akwai inshorar manoma ba, domin inda da akwai za mu ji ta ne daga bakin 'yan uwanmu, wato ma'aikatan aikin gona, waɗanda suke ba mu shawarwari akan yadda za mu inganta nomanmu da kuma yadda za mu gudanar da noman da yadda za mu yi mu kaucewa asara. To amma galibi gaskiya ni dai a nan zan iya cewa ba mu taɓa samun wannan labari ko na inshorar aikin gona ba. Kuma lalle da Allah ya sa mun san da ita, to da za mu yi ƙoƙari mu ga mun bi mun kiyaye, ko dan ma mu rage wa kanmu raɗaɗin samun yawaitar hasara. Domin kaga alal haƙiƙa a wannan damana ta bana mun yi samu matsaloli da yawa. Domin akwai 'yan uwana manoma wadda na san akwai mutumin da gonakinsa guda huɗu gaba ɗaya ambaliyar ruwan nan ta cinye su, babu abin da ya samu. Ƙaramar gonar da ya shuka, ƙarama daga cikin gonakin nan guda huɗu nake gaya maka, ita ce wadda aka shuka buhu 1 da kwano 20, ita ce mafi ƙanƙanta. To amma Allah cikin ikonsa ambaliya ta zo, shinkafa ta ɗaga, ruwa ya sha kanta, sama da wata tana cikin ruwa, kaga ba labari. So wannan ibtila'i Allah ne ya aiko da shi. Sannan kuma muna kira ga su wato ma'aikatan malaman gona da su faɗakar da mu yadda ake wannan inshorar da yadda ake yin ta da yadda za a bi domin a kaucewa yawaitar hasarar.
To koyaya wannan tsarin inshora yake? Dr. Muhammad Maina ƙwararren masani ne akan fasahar noma ta zamani a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi ƙarin haske kan yadda ya kamata manoma su yi domin samun inshorar gonakinsu.
Insurance shine kamar harka ne ta kasuwanci ne ka shiga wadda yake tattare da risks, akwai haɗari. To akwai abin da ake ce premium da ake biya, kuɗin da za ka biya na idan haɗari ya faru da wannan harkan kasuwancin taka, wannan kamfanin da kake biya musu kuɗin su za su ɗauke maka wannan asara. Ko da baka yi riba ba dai, uwar kuɗinka zai fita akalla. Kaga dai baka yi asara, wato business bai durkushe ba, za ka iya nan gaba ka ci gaba. Kamar misali harkar noma, ba lalle ambaliya ba, za a iya a samu misali ko tsuntsaye ko wani cututtuka ya zo ya halaka da gonan gaba ɗaya. To idan ka yi inshoring gonanka, za su zo su duba me ya faru, nawa aka kashe da komai da komai, sai a baka a mayar maka da kuɗinka saboda ka yi insurance. To wannan harkar insurance duk duniya inda ake noma da dama, musamman noman kasuwanci, to akwai insurance. A Najeriya akwai Agricultural Insurance Company, wato insurance ne wanda gwamnati ne ta kafa, wanda su harkan Gona kawai suke kula da shi, saboda idan wani haɗari ya faru, daga nan sai su kawo ma ɗauki, don ba a sa a ce ka yi asaran da gobe ba za ka sake koma ka yi noma ba. To wannan ɓangare nake ba da shawarwari manomanmu su kula da shi. Idan ba su san yadda ake yi ba ko kuma ya ake, su zo jami'a su nema ɓangaren da yake da alaka da irin wannan ilimin, za a ilmantar da su kuma a sa su a hanya, saboda su samu su ci gaba da harkan noma ta kasuwanci ba tare da haɗari ya zo ya durkusa da su ba.
Shi kuwa Dr. Munzala Ɗayyabu Taura shi ne shugaban matasa manoma a Najeriya, ya ce rashin bin ka'idar shuka amfanin gona ɗaya ne daga cikin manyan dalilan da ke haifar da matsalolin ambaliyar ruwa wadda ke haddasa asara ga manoma.
Duk shekara yanayin yakan zo daban-daban, iri daban-daban, amma su manoma da dama waɗanda irin waɗannan abubuwan ke faruwa da su, ko za ka ga kaɗan ne dama ba su san da wannan matsalolin ba idan ya faru a shekara ko a shekaru da dama da suke ake faruwan wannan abubuwan. Abin da nake nufi da haka shine, idan ka duba yawancin gonakin da suke cin ambaliya suna alaƙa ne da tafkunanmu da kuma hanyoyin da ruwa yake gudana, wanda kuma dama can an sani cewa waɗannan.